Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Shahararren attajirin nan wato Aliko Dangote ya faɗo daga matsayin attajirin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka. Sarki Salman zai karɓi baƙuncin masu zuwa aikin umara mutum 1,000 a bana. Rashin lafiya ne ya hana tsohuwar minista Sadiya Farouq bayyana a hukumar EFCC. Wannan da ma wasu zafafan labaran za su zo muku a nan gaba daga wannan tasha taku mai farin jini wato Hantsi Top TV. Ku gyara zama domin samun sababbin labarai na duniya daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin sanin labaran zafafan da muka zo muku da shi na safiyar yau. Sarki Salman ya amince da karɓar masu aikin umara mutum 1,000 a faɗin duniya a shekarar 2024. Hakan kuma na cikin tsare-tsaren baƙuncin da mai kula da masallatan biyu zai karɓa a lokacin aikin hajji da umara da kuma ziyara da Ma'aikatar Harkokin Musulunci ta ƙasar ke aiwatarwa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Saudiyya SPA ya rawaito. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira da Kotun Ƙoli da ta yi watsi da hukuncin da jihar Colorado ta ɗauka na cire sunansa daga takardar ƙuri'a a jihar a zaɓen watan Nuwamba. Mr. Trump, wanda ya fi kowa farin jini a cikin masu takarar jam'iyyar Republican. Inda ya ce aikin Majalisar Wakilai ne ayyana wanda zai iya riƙe ofis, ba jihohi ba. A watan da ya gabata ne Babbar Kotun Jihar Colorado ta cire sunan Mr. Trump daga cikin sunayen 'yan takara. Kotun ta ce ta yi haka ne sakamakon rawar da ya taka a harin Majalisar Dokokin ƙasar ta Capitol a Washington shekaru 3 da suka wuce. Mujallar Forbes da ke bibiyar harkokin masu arzikin duniya ta ce hamshaƙin biloniyan nan ɗan ƙasar Afirka ta Kudu, John Rupert ne mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka. Hakan na nufin John Rupert mai shekaru 73 ya kere attajirin ɗan kasuwar nan ɗan ƙasar Najeriya wato Aliko Dangote wanda ke riƙe da matsayin a baya. A cikin alƙaluman da Forbes ɗin ta fitar a kwana-kwanan nan na arzikin attajirai a kowace rana. Darajar arzikin John Rupert ta kai dala biliyan 10, yayin da shi kuma Aliko Dangote yake da dala biliyan 9.7. Aliko Dangote mai shekaru 66 ya koma mataki na biyu a jerin masu kuɗin Afirka, yayin da dukiyarsa ta yi ƙasa daga dala biliyan 13.5 zuwa dala biliyan 9.5 a farkon shekarar 2024. Bayanai na cewa raguwar darajar tattalin arzikin nasu ba zai rasa nasaba da yadda darajar Naira ke faɗuwa ba da kuma tattalin arziki. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i a Najeriya ta ce har yanzu ba a ba su albashinsu na wata 4 ba wanda Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci da a ba su. Kimanin watanni 2 kenan tun bayan da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a saki albashin watanni 4 da aka hana ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar. Ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ta ASUU ta ce har yanzu ba a ba wa mambobinta albashinsu ba. Rahotanni na cewa da gaske ne tsohuwar minista Sadiya Farouq ba ta amsa gayyatar da EFCC ta yi mata ba. Amma kuma rahotanni sun fito cewa ba ta samu halartar gayyatar ba ne sakamakon rashin lafiya da take fama da ita. Hukumar EFCC ɗin ta gayyace ta ne sakamakon zargin da ake mata na badaƙalar kuɗi Naira biliyan 30. Ana zargin an wawure waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne a zamanin da take minista ta hannun wani ɗan kwangila wato Mr. James Okwete. Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta sanar da cewar ta kama wasu manyan motoci maƙare da kwalaben barasa sama da 24,000. Daraktan gudanarwa na hukumar Hisban wato Alhaji Abba Sufi shi ne ya bayyana haka a ranar Laraba lokacin da yake duba motar da jami'ansa suka kama a kan titin zuwa Zaria. Kada dai ku sha'afa, labaran duniyar na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje.
Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.